Wannan aya take cikin Suratul Baƙara, aya ta 187. A jiya mun ji bayanin gundarin baki na wannan aya, wanda babban malamin musulunci a Sheikh Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, mai littafin Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathirin, i'dadu jama'atin min ulama, ya yi mana wasu bayanai wanda za ka iya cewa wato kaman summary, ya takaita mana wannan aya gaba ɗaya abin da take karantarwa. Wanda a cikin abin da malam ya faɗa, abu na farko ya ce al'iznu bil akli wa shurbi wal jima'i fi layali Ramadan. Allah ta'ala cikin wannan aya ya ba mu izinin mu ci, mu sha, sannan a kusanci iyali, amma a cikin daren Ramadan kenan, banda yini. Ana ganewa? Wannan shine abu na farko da za mu fahimta a wannan aya. An ba da izinin ci da sha da kusantar iyali, wanda dama azumin ya tsaya ne kan waɗannan abubuwa, ko ba haka ba? Ta'arifin azumi kaga shine al'imtina anil akli wa shurbi, ko ba haka ba? Da kuma abubuwa da ya shafi mufdirati sau gaba ɗaya mutum ya kame. Malam ya ce abu na biyu da za mu gano a wannan aya, wa akhiru waqti sahur, za mu fahimci ƙarshen lokacin da ake sahur, ƙarshen lokacin da ake mai sahur. Don mutane da dama ana samun matsala a nan, musamman a ƙauyuka inda ba karatu. Za ka ga mutane suna kai hasken rana, ko ka ce hasken wayewar gari kar, amma ba su daina cin abinci ba, ba su bari ba, saboda ba karatu a ƙauyuka da karantarwa. Don mutum yana zaune a birni ya gode wa Allah don yana jin karatun malamai, yana fahimta addini. Amma wanda suke cikin ƙauyuka, tabbas akwai ƙarancin karantarwa, kuma mu da muke birni ba ma kai musu gudunmuwa irin wadda ta dace. Don haka kwabar da suke yi, mu ma muna da namu kaso na laifi, sai dai mu roƙi Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na gaba da za mu koya a wannan aya, wastihbabi sahur. Malam ya ce za mu koyi mustahabancin yin sahur. Ba gwaninta ba ne, ba gwarzantaka ba ne, ba kuma wato nuna iyawa ba ne mutum ya ƙi yin sahur kamar yadda wasu mutane suke yi. Ko da ba ka buƙatar ka ci abinci, idan aka tashe ka sahur, sai ka sha ruwa ko ka ci dabino ɗaya, ka sha ruwa, ka koma ka kwanta, saboda cika sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan aya za mu fahimci wasiyamu yantahi bi dukhulil laili, azumi yana karewa da shigar dare. Fa yushra'ul iftara alal fauri, dan haka an shar'anta yin buɗe baki nan take. Kenan ba gwaninta ba ce mutum ya bari ya ƙi yin buɗe baki, ko kamar yadda wasu ke yi. Akwai wanda fa sai ya kira gida an sha ruwa, a ce mai an sha a waya, kamar yadda ya kira aka ce mai an ga wata, aka ce an gani, sai ya kira, ya ba kan shi wahala kuma ya kashe kuɗinsa. Eh, idan da za a samu jarabawa ta network, in bai samu gida ba sai ya haƙura har gobe bai sha ruwa ɗin ba. A to ai ya imani da gida, duk waɗanda yake tare da sunan duk makaryata ne, gidansu ne masu gaskiya, ko ba haka ba? Shine saƙon da yake faɗa kin duk wanda ya magana makaryaci ne. Idan ba ɓata basira ba, BBC ta baka labari an yi yaƙi a can an kashe mutane, ka yadda. America ta baka labarin an yi kaza an yi kaza, ka yadda. Jamus ta baka labarin an yi kaza an yi kaza, ka yadda. Amma a waye gari sarkin musulmi ya fito rediyo ya maka magana an ga wata, shi kuma ka ce ba za ka yadda ba. Yanzu kana nufin wa'yancan arna sun fi sarkin musulmi a wurinka? Waɗancan ba da suke baka labari a BBC arna ne. Ko da ka ji musulmi yana magana, abin da aka bashi ne ya karanta ma ya karanta, shi ba shi ne edita ɗin da zai tantance abin ba. Ana ganewa ai? Masu gidan abin kafirai ne. Kuna fahimta jama'a? Ba musulmai ba ne. Kuma duk sanda suka samu dama ta sukar addini mu sai sun soke shi, kamar yadda Allah ya ce ba sa raga muku banna ko? Amma a ce su baka labari ka yadda, ko ka ɗauka ka saurara kamar wahayi, amma a wayi gari sarkin musulmi ya ma bayanin an ga wata ka yadda. Kaga akwai duhun kai a cikin wannan. Allah ya ba mu iko mu gyara. Abu na ƙarshe da za mu koya a wannan aya, wa ahkamul itikaf, za mu koyi hukunce-hukuncen itikafi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce uhillar rafathu, ya ce me?
Uhilla lakum lailata siyamin rafasu. Idan ka ɗauko uhilla da rafasu, shi dai uhilla kaga menene? Fi'ilu madi ne mabniyun ala ma lam yusammi fa'iluhu. Ba a cewa mabniyun alal majhuli, ba dai a Qur'ani ba. Yawa, a can wani wuri ka ce mabniyun alal majhuli, amma a Qur'ani sai dai ka ce mabniyun ala ma lam yusammi fa'iluhu. Eh, wanda ba faɗi fa'il ɗinsa ba, sai can arrafasu sai zama shine na'ibul fa'il. Eh, idan mun tabin wannan lokacin mu zai ci, shi yasa muke kau da kai mu ji me aka ce dan mu yi aiki mu wuce. Amma in muka ce za mu yi tabin wannan zai ɗauke mana lokaci da dama. Babban malami Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an na shi Ibn al-Ha'im, Allah ya ji kansa, yake cewa arrafasu shine annikahu. E, an halarta maku aure. Ana ganewa? E, daren azumi kwa iya yin aure. Menene aure? Saduwa. Wannan saduwar ita ce auren. Ana ganewa? Domin hukunce-hukunce da dama yana ɗoruwa ne kan saduwar. To da yake Allah ta'ala mai kunya ne, sai ya kawo wata kalma sai ya kau da waccan mai ɓaro-ɓaro ɗin, saboda Allah ta'ala mai kunya ne, kuma Annabi sallallahu alaihi ya kwaɗaitar da mu kunya. To Allah ta'ala shine fi cancanta ya ji kunya, ya ainihin yi kinaya. Don haka Allah ta'ala yake cewa uhilla lakum lailata asiyami rafasu, arrafasu ila nisaikum, bi ma'ana annikahu alwada'u lal aqd, ba wai daura auren ba, an halatta muku kwanciya din. Ai an gane, sai dai idan kun matsa ne sai ai baro baro, tunda nan karatu yake. Idan kuma an gane sai a wuce. Eh, an halatta maku kusantar mata daren azumi. Wakila aka ce al-ifsahu bima yajibu an tukanna anhu fi zikirin min zikirin nikahi, wato an fito da abin da ya kamata a yi kinaya sani. Kaga idan aka ce alwada'u, kaga babu wani kinaya yi, kai tsaye an ce saduwa, kaga ba a ɓoye ba. Ana ganewa? Wanda asali abin da ya kamata a samu wata kalma a sakaya. Eh, me yasa ake cewa kwanciya, ake cewa saduwa? Ai akwai kalmomi da Bahaushe kan amfani da su, duk wanda aka faɗa ya gane abin da ake nufi, sai dai idan so yake sai an yi rashin kunya. Amma idan ba so yake sai an yi rashin kunya ba, da an faɗe su ya san me ake nufi. So don haka yake cewa al'aslu fihi fuhushil qawl. Asalin wannan kalma arrafasu magana ce ta alfasha. Ana ganewa? Yawwa, asalin kalmar in aka koma sai an karkare ta, to za a samu abin da za a fito da shi magana ce wadda take baro-baro, wato mai baro-baro. To don haka sai aka rufe. Sai ya ce faɗin Allah ta'ala da ya ce takhtanuna anfusakum, ay tafta'iluna min al-khiyana, kuna ha'intar kanku. Wa hiya intiqadul haqqi ala jihati al-musatara, shine rusa gaskiya ko sarayar da gaskiya, wato ta fiskar rufawa, a rufa asiri. Da yawa kuna zuwa ku ha'inci kanku, ku kusanci matanku ba da izini ba. Faɗin Allah ta'ala da ya ce ba shi ruhunna, kalmar mubashara ta fi ɗaukar runguma. Ana ganewa? Ta fi ɗaukar runguma. Kaga ai runguma shine mataki na ɗaya na zuwa ga mai kwanciya da iyali. Ana gane wannan? Sai Allah ta'ala ya ce ba shi ruhunna. Shi yasa ba yadda za a yi kai musulunci kuma ka yi tatsine, ba zai yiwu ba. Kala ƙato ba, ba zai yiwu ba, saboda akwai inda ba za ka iya fassara shi ba. Kalmar bashi ruhunna kenan a addinin tatsine abinda aka yadda ka yi daren azumi shine kadai ka rungumi matarka, in dai kai dan tatsine ne, domin kaga ba a ce jami'uhunna ba. Me aka ce? Bashi ruhunna. Wal mubasharatu, kowa san rungume meniya ne. Jama'a muna gane wannan? Kenan idan mutum dan tatsine ne, idan ya sadu da matarsa sai mu tambaye shi ina Allah ya ce ka sadu da ita, domin bashi ruhunna aka ce. Kalmar mubashara kaga nan kinaya ce aka yi, bi ma'ana jami'uhunna, ku yi jima'i da matan naku, ku kusance su. Muna ganewa? To amma Allah ta'ala baya faɗi ɓaro-ɓaro kuma baya yin ƙarara, sai ya ainihin suturta, sai ya yi kinaya, ku kwa gane ma'anar sauran. Shi yasa yadda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zaman lafiya. Sai annabi ya yi wa sahabbai bayanin abin da ake nufi. Wannan bayani na annabi da yake karantar da su Qur'ani yana musu sharhi, Bayanin nasa fa shine hadisi. Sai wani ya ce gaba ɗaya a zubar, a ɗauki gundarin baƙi, wanda har yau muna yin tambayoyi da yawa ga 'yan tatsi ne, ba sa ba mu amsa. Wa ya ce kai raka'a huɗu? Wa ya ce kai sujada biyu? Ana ganewa? Ga su nan da yawa ba su ba mu amsa. Abubuwa da yawa za ka tambaye shi a cikin Alkur'ani, babu ɗan tatsi ne da zai iya nuna ma gadon ‘ya'ya mata guda biyu cikin Ƙur'ani, ba shi. Idan mutum ya mutu ya bar mace ɗaya tak ya haifa, akwai gadonta, shine rabin dukiyarsa. Ana ganewa? Idan ko mata ne aka ce fauqas nataini, sama da guda biyu. Don Allah, in na ce ka nemo mun mata sama da biyu, guda nawa za ka kawo? Daga uku zuwa nawa? Zuwa dan na ce sama da nawa, akwai rabin mutum ne kenan, dole sai an kai uku. Allah ya ce idan sun kai fauqas nataini, sama da guda biyu, sai Allah ya ce falahunna thulutha ma taraka, suna da 2 over 3 na abin da uba ya mutu ya bari in su kaɗai ne mata suka kaɗaita. Ana magana in kaɗaita ta zo, mace kaɗai rabin dukiya. In biyu suka abin nan, in uku suka kaɗaita, za a raba dukiya uku a ba su kaso biyu. To mata biyu fa babu. Sai ka koma hadisin manzan Allah, wanda wata baiwa Allah ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama take ce masa, ya Rasulallah, waɗannan yara 'ya'yan Sa'ad ne wanda ya bi ka wajen yaƙi aka kashe shi. Ɗan uwansa ya ɗauke dukiyar yaran nan ya riƙe, yanzu ba su da komi, kuma za a wayi gari in an zo auren su ban san yadda zan yi ba. Ya Rasulallah, ka yi wani abu a taimaka man, ya Rasulallah. Annabi ya ce ki yi haƙuri, ban da abin da zan yi dan ban da wani hukunci a kai, amma Allah zai yi hukunci. Ana nan sai Allah ta'ala ya sauke ayar da Allah yake cewa yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم.
Sai ya ce
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Sai ya ce
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
To nan ne wajen idan an mutu an bar 'ya'ya maza, 'ya'ya mata fiye da biyu, nawa kenan? Uku, huɗu, biyar zuwa sama ko? Falahunna thulutha ma taraka, suna da 2/3 cikin abin da aka bari. Wa in kanat wahidatan.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Idan ita kadai ce tana da rabin dukiya, in ji Allah. Falahan nisfu, tana da rabin dukiya. Kuna ganewa? Sai Allah ya daina magana daga nan ya koma kan iyaye, sai ya ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce uwa da uba kowane yana da 1/6, wannan 1/6, wannan ma 1/6, daidai da daidai. Ana ganewa? Idan yana da 'ya'ya maza. Idan ba ya da 'ya'ya maza, to nan uba sai ya ƙara ƙarfi saboda shi ne namijin. To me muke magana a kai? Gadon 'ya'ya mata guda biyu. Wannan matar da ta kawo kuka wajen manzon Allah, da aka sauke wannan aya da wannan ayar da ayar gaba, sai Annabi ya ce a je a kira mutumin nan. Aka je aka kira shi, sai ya ce ati ummahuma thumun, ka ba mahaifiyar yaran nan 1/8. Kaga ita ba ma kanta ta zo yi wa faɗa ba da farko, ‘ya'yan ta zo yi wa faɗa. Aka ce a ba ta 1/8 saboda shi mamacin yana da ‘ya'ya. Inda bai da ‘ya'ya tana da 1/4, amma tun da yana da ‘ya'ya ga su ‘yan mata ko sun ɗaga ta gado, lambarka tana ƙara girma, kuɗinka na ƙasa, haka gado yake. Don haka suka ɗaga wannan uwa tasu daga cin 1/4 ta koma ta ci 1/8. Ana ganewa? Sai ta koma ta ci 1/8. To cin 1/8, saura nawa ya rage? Bakwai. A ciki sai aka ce ka ba 'ya'yan 2/3. Ka ba 'ya'yan nawa? 2/3. Annabi ya ce mishi ba su 2/3, fama baƙiya, abin da ya rage, fahuwa laka, wannan shine naka. Kun san dalili? Dan babu ɗa namiji. Inda akwai ɗa namiji, sisin taro baya samu. Ba su da namiji ne, don haka ba shi yasa ake cewa usbatun ma'an nafsi ko usbatun ma'al gairi ko usba kaza. To su ba su da usba, ba su da namijin da zai karfafe su su cinye dukiyar uban duka. Wannan ne ya shigo da wan uba ko kanin uba har ya iya cin wani abu. Sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya ake da shi ko uba ɗaya, duk yana samun wannan ragowan. To yanzu kaga wannan 1/8 ɗin shi ma ba rabuwa zai ba, domin in ka cire ya rage guda bakwai. A cikin bakwai aka ce ka raba bakwai ka cire 2/3, ya za ka cire? Kaga dole sai ka raba gida 16, sai ka cire gida biyu ka ba uwar, sai rage gida 14. Nawa ne 2/3 na gida 14? Bari kan in yi wannan karatun lokaci na ga kun mun tsuru tsuru. Ai ya kamata 2/3 aka ce, 14 ka raba shi uku.
Eh? 14 ka raba shi uku. Eh? Wani ya ce huɗu da rabi, ba ruwanmu da rabi a karatun gado, ba zai yiwu ba. Na yaran naku cannot kuke ta ko menene? Yawwa, ba zai yiwu ba ko? To sai ka maida, sai ka wannan takwas din sai ka maida ta uku. Takwas, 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 nawa kenan? 24. 24 sai ka cire uku, saura nawa? 21. 21 ka samun shi uku, bakwai bakwai. To sai ka ɗauki wannan bakwai bakwai ɗin da ya rage, ana ganewa? Sai ka ɗauki guda 14 sai ka ba yaran 'yan mata, abin da ya rage sai ka ba wancan. Ina ga magana ta fito. Don Allah idan ba hadisi ba wannan zai warwaru? Yanzu ya ɗan tatsi ne zai yi da wannan? Tunda ka ce ba mu yanzu hadisi muka je warware mana matsala ba wahala. Shi ko ɗan tatsi ne sai zufa. Wallahi sai dai zufa. Domin ita ɗaya cewa haka a bata rabin dukiya, ƙarara haka Allah ya faɗi. Idan su sama da biyu ne a ba su 2 bisa 3. Babu inda Allah ya ce in su biyu ne. In ko akwai wurin ka kawo mu gani, mu ma muna kallon ka. Tunda dai Qur'anin nan kana da ido, muna da ido. A ina ne Allah ya ce? Tunda ka ce ayi ƙarara, mu ma ka taimaka mana ka yi ƙarara mana. Ko ba haka ba? Ka ce Qur'ani mai ƙarara, to don Allah kai mana ƙarara. To irin wannan magana da Allah ya faɗa a nan ya ce fal'ana bashi ruhunna, Allah ta'ala ya ce ku rungume su. Me ake nufi da runguman mata a nan? Kusantar su. Ana ganewa? A addinin musulunci mutum yana da iko ya yi jima'i da matarsa da daddare, amma a addinin 'yan tatsi ne, tunda ba musulunci suke ba su. Ana fahimta? Ba jima'i da daddare, sai ka zaɓi wanda za ka yi. Mu dai za mu yi wanda za a iya kusanta iyali da daddare, saboda in mutum bai yi abin da aka halatta mai ba zai je yi wanda aka haramta masa. Ana ganewa? Sai a wayi gari ya je ya yi da rana, kaga an samu matsala, sai magana kafara da tuba. Allah ta'ala ya tsare mu. Fal'ana bashiruhunna da Allah ya ce, Ibn al-Haim ya ce jami'uhunna, ku kusance su ta kwanciya. Wal mubashiratu, wato ita mubashara aljima'u. Ana ganewa? Tunda nan ana mana karara ne, aljima'u shine jima'i, wato kuna iya jima'i da su. Summiya lidhalika limassil bashara, an ce an kira shi haka ne saboda in ana kwanciya ai fatar juna na shafar ta juna ko? Sai aka ce mubashara saboda a kau da kalmar a ɗan samu sakayawa. To sakayawa ce aka yi, to shine ya fito mana da shi fili. Faɗin Allah ta'ala wa batagu ma kataballahu lakum, ai utulubu, ku nemi abin da Allah ta'ala ya kaddara maku. Ana ganewa? Ta ina ake samun ɗa? Eh? Ta hanyar saduwa. To ku yi amfani da wannan daren ƙarshe a cikin azumi, ga azumi ga ibada ga samun rabo. Ana ganewa? Eh, wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Sai ce alkhaytul abyadu da aka faɗa a aya shine ake nufi sililin fari, sililin fari. Alkhaytul aswad shine sililin baki, kamar ka ce farin zare ko bakin zare, abin da yake siriri. Ku yi ta cin abinci har sai siririn fari ya bayyana gare ku ko siririn baki ya bayyana gare ku. Eh, a ina zai bayyana? A sama. Yau inda za ka tambayi mutane ba agogo, wani bai san sanda zai fara sahur ba, bai san sanda zai bari ba. In dai ba agogo an shiga uku, saboda mu zamanin 'yan agogo ne, ko ba haka ba? Zamani ne na 'yan agogo da alam. Eh, 'yan agogo ne da alam. Ka tambayi mutum ba zai iya faɗa maka ba saboda bai iya tantancewa, kamar yadda da yawan mutane ba sa iya faɗin lokacin azahar. An gane? Ba a iya faɗin lokacin azahar mafi yawa, shi yasa ake gardama. Ba a ma san yaushe ne lokacin azahar ba. Sai wannan ya ce ƙarfe 2, a yi ta rigima. Wannan shi ko ya ce ƙarfe 1, a yi ta rigima. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba gardama, ya ce lokacin da rana ta bar tsakiya, duk abin da kai haka inuwar shi ta shige cikinsa, azahar ba ta ba. Amma inuwar tana riga ta gota, an fahimta? Tun da rana nan za ta fito, in ta yi nan inuwa za ta gota nan gaba kaɗan. Tana gotawa, ba ce sai ya kawo tsawon wannan ba, tana gotawa azahar yayi. Yana kawowa tsawon wannan haka, in ka kwantar da shi zai ba da tsawo ɗaya, la'asar ta yi. Duk wannan ilimin sai da Annabi ya karantar. Amma al'umma yau sai suka bar shi suka riƙe agogo. Eh, ba fa na ce agogo laifi ba ne, amma dai sanin abu a asalinsa yana da muhimmanci. Ya zan musulmi ya san abu a asalinsa. Allah ya ɗora mu kan daidai. Babban malami Al-Khudairi a cikin Garibul Qur'an Ya ce arrafathu ma'anarsa shine aljima'u. Ana faffasa mana kalmomin ne don mu gane. Libasun, inda aka ce hunna libasun lakum, libasun ai sakanun, matan ku natsuwa ne gare ku. Wa sitrun anil maharimi, matarka ita ce sutura gare ka daga fadawa haramun. Ko idan mutum na da mata, za ta rufa masa asiri daga fadawa zuwa ga mai haramun. Shi yasa ake so a yi aure, musulunci ya kwadaitar da aure. Ana ganewa? Yawwa, idan mutum ya bar aure yana cikin haɗari. Eh, idan aka ziga shi yin aure yana cikin haɗari. Matanku sitira ne gare ku, ma'ana taktanuna anfusakum ay takununa fataqa'una fil ma'siya, kuna ha'intar kanku sai ku fada cikin laifi. Inda aka ce bashiruhunna, shi ma dai al-Khudairi cikin Garibul Qur'an yake cewa jami'uhunna ake nufi. Wato ko da Qur'ani zaka fassara, ka ɗauko fassarar magabata wanda suka riga ka zuwa, suka san wannan ma'ana ya suka fassara, sai ka tafi akan fassararsu. Ana ganewa? Ɗaukar fassarar magabata yana kau da mutum daga son zuciya. Amma idan yau ka ce gata ka fassarar na ƙiyarda, ni ma gatawa ka ƙiyarda, kaga an samu matsala. To duka na ajatawa, kai ma ka ajata, ka zo mu ɗauki fassarar magabata muna. Ba shi kenan ba? Mu ɗauki fassarar magabata. So don haka alkhaitul abyadu shine nurul fajri, sililin nan da ake gani na hasken alfijiri. Alkhaitul aswad shine wannan sililin da ake gani na ainihin faduwar rana. Idan rana ta faɗi za ka ga alama, wannan ja da kake gani shine faduwar rana ɗin. Ƙwallon ranan in dai ka daina ganin sa to rana ta faɗi. Ba a ce ka hau sama ko ka hau jirgi ka gano ba, domin idan ka hau sama kana iya hango rana, wannan kai ka jawa kanka. Amma a daidai inda kake tsaye ka daina ganin rana, shikenan ta faɗi. Domin ranar nan tafiya take, ba kamar yadda Turawa suka ce ba. Rana ce take tafiya, ba duniya ce take zagayawa ba. Eh, inda mu haka Allah ya gaya mana. Eh, ba za mu saki na Allah mu kama na wani ba, a dai ban mu akan na Allah, kuma a ban mu a ƙauyawa. Ko ba haka ba? Tunda Allah ya ce wa shamsu tajri, haka ya faɗa.
الشمس تجري الشمس تجري لمستقر لها.
Ashamsu To duk wanda zai gaya maka wani labari sai ka karanta mar wannan aya. Allah ta'ala ya ce rana tana tafiya, sai ka ce a'a tsaye take, duniya ce a mulmula kamar ƙwallo take juyawa. Ina ganin hankali na zai fi ɗaukar na Allah fiye da naka. Duk ka gama abin da za ka yi dai, abin da Allah ya faɗa shine daidai, ba naka ba ne daidai. Kuma wani lokaci akwai nau'in rena mu, wayanda suke faɗan haka sun san ba mu karatun ba, sai su yi amfani da wata dama, gaskiya ɗaya su haɗa da ƙarya 10 su bamu. Ana ganewa? Galiban haka suke yi. Shi yasa ilimi amana ne, ilimi amana ne. Ka san wanda za ka karɓo ilimin a wurinsa. Akwai wanda in ka karɓo ilimi a wurin shi zai haɗa maka da jagwalgwalo ya baka. Ana ganewa? Shi yasa da aka bamu ilimi a ƙasar nan ba a bamu shi ba sai da aka haɗa da lalacewar tarbiyya, sai aka haɗa mana, sai muka ɗauka da lalacewar tarbiyya shi ma ilimi ne. Ko har yau gashi nan muna fama da shi. Ilimi daban, lalacewar tarbiyya daban. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Allah ya ɗora mu kan daidai. Sai yake cewa wa antum akifuna, da aka ce akifuna ai muqimuna fil masajidi, a lokacin da kuke zaune a masallatayya. Wa antum akifuna fil masajidi bi niyyati taqarrubi ila Allah, da niyyar kusanci zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya ce tilka hududullahi, ko wancan su ne dokokin Allah, ai muharramatuhu wa manhiyatuhu, ababen da Allah ya hana, ababen da Allah ya haramta. Babban malami Almakki Ibnu Abi Talib a cikin littafinsa Nasikhul Qur'ani wa Mansukhihi, littafi ne da ya rubuta, yake cewa faɗin Allah ta'ala da ya ce fal'ana bashi ruhunna, ya ce abaha Allahu ta'ala al-mubasharata lin nisa'i, Allah ya halatta mana kusantan mata layali siyami, daren da ake azumi, kullahu gaba ɗaya, ibahatan amma, halacci na gaba ɗaya. Kuna ganewa jama'a? Abinda ake nufi, da zaran magariba ta yi, in dai rana ta faɗi, to in mutum ya ga dama ya fara da kusantar matar shi, kada ya fara da cin abinci. A ƙwarai kuwa, tunda ai lokacin yayi, halaccin ya shiga. Yawa, idan mutum ya ga dama ya yi haka nan. Eh, yawa, in ya ga dama ya haka nan. Wato abin da ake cewa shine abin da Allah ya halatta yana nan a halal.
Lokacin da ka so ka yi, in baka so ba ai ba dole ba ne, ko ba haka ba? Amma dai daga yaushe ya halatta? Daga lokacin da abinci ya halatta, to shi ma kwanciya ya me ya halatta. Ka san akwai masu farawa da sigari. Da ka fara da sigari gara ka fara da wancan aikin lada. Eh, ko ba haka ba? Idan mutum ya fara da sigari, eh, yawwa, shi sigari haramun ne kuma cuta ce, wancan kuma aikin lada ne. Amma ka ga dai mutum in dai ba al'amarin ya shiga zuciyarsa da yawa ba, dan adam yana buƙatar ƙarfi kafin ya kusanci iyali, yana buƙatar ya ci abinci, ya sha ruwa, hankalinsa ya dawo jikinsa kafin ya tuna da mai iyali. Duk wanda kaga ya tuno da mace ya ƙoshi ne, amma mutum yana jin yunwa to ko sha'awar mace ma fita yake a ransa. Ana ganewa? To shi abin da malam yake cewa, wato da aka ce ba shi ruhunna, ya ce Allah ta'ala ya halatta mana kusantan mata a daren azumi gaba ɗaya, kuma halattawa ta gaba ɗaya. Wal mubasharatu, abin da ake cewa mubashara, aljima'u, laktilafa fi hadha, wato ana nufin jima'i, wannan ba saɓani. Ana ganewa? An halatta mana jima'i daren me? Kada wani ya ɗauka kana da lokaci, to duk abin da zaka iya zaka yi, an halatta maka, halaccin yana nan. Ana gane wannan? Ya halatta, amma daga ba nan ba, in ka shiga yinin azumi nan ko kafara ce za a yi. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Allah ta'ala ya ce wa bata guma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ta'ala ya kaddara muku, shine alwaladu. Ya ce ana nufin ɗa, domin nan ne mutum zai lalibi ɗa ya samu ya haihu. An fahimta ko? Saboda haihuwa kamar yadda aka sani rige-rige ake, ka samu ka tara abin da za ka tara kafin ka tafi, ka haifa da yawa. Da ƙwarai kuwa. Ana ganewa ai? Yawa, ba wai yadda wasu ke faɗi ba, wannan mu ƙyale su. Wa qad tawahama qaumun anna hadha al-hukma mansukun. Wasu malamai sun ce wannan hukuncin gaba ɗaya an soke shi. Ana ganewa? Da wace aya? Faɗin Allah ta'ala suna wa yas'alunaka anil mahidi, sai ya ce
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
A gaba ya ce
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن ولا تقربوهن حتى يطهرن. فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wasu malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce fa'tazilun nisa'a fil mahid, ku nisanci mata lokacin da suke haila, in sun yi tsarki ku kusance su, ita ce ayar da ta zo ta share wancan. A faɗar wasu malamai sun kafa hujja cewa wannan aya da ta zo to ta cire wancan hukuncin. Walaysa al'amru kadhalika, al'amarin ba haka yake ba. Ana ganewa? Ba haka lamarin yake ba. Wa inna ma ala ahadi wajhaini, ɗayan biyu ne, a iya ɗaukarsa ta fiska biyu. Fiska ta farko, in ma an yakuna tahrimu wata'il ha'idi nazala qabla ibahati wata'i lailata siyami, ko dai ya kasance ayar da ta zo tana haramta maka kusantar mata mai haila, ita aka fara saukewa kafin ayar da ta halatta maka wato kusantar mata a daren azumi. Ana ganewa? Aya wadda ta halatta maka kusantar mata ba ita bace muke kanta yanzu? To ko dai ya zama ita waccan aya ta fara sauka kafin wannan ta sauka daga baya. Idan wannan ta sauka daga baya, a ce ta farko ta goge ta baya, kaga ba zai yiwu ba, sai dai wannan ta bayan ta goge ta farko. Ana gane wannan? Yake cewa fa nazala zalika wa qad istaqarra fi anfusihim tahrim wa ha'id. Dan haka aka sauke wannan ayar da muke kanta yau, wanda ya riga ya zauna a zuciyarsu cewa kusantan mai haila haramun ne, hukunci ne mai zaman kansa. Nan kuma abin da ya shafi kusantar iyali da daddare, da rana haramun ne, amma da daddare halal ne, shi ma hukunci ne mai zaman kansa. Malam ya ce wannan fiska ta farko, fasaratil mubasharatul mubahatu makhsusatan lailas saumi. Dan haka sai ya zamana cewa kusantar mace daren azumi, ana ganewa, abu ne halacci ne keɓantacce, wato halacci ne na musamman. Abin da yake so ya gaya mana nan mu lura shine lokacin da Allah ta'ala ya ce idan matarka ta yi tsarki Ka kusance ta. Ai kaga an baka dama ne gaba ɗaya, har da kowane lokaci ma, ko ba haka ba? Kowane lokaci ya shigo ciki, illa lokacin da mata take haila. Wannan lokacin ne kadai aka hana wa bawa kusantar iyalinsa, saboda mai tana cikin lalurar jini. Ana gane wannan ai? To tun da wancan gaba ɗaya ne, ashe kenan ya shafi daren da mutum yake azumi. Ana ganewa? To me yasa kuma aka zo aka ce daren da kake azumi mata ta halatta gare ka? Wancan halaccin na baya bai halatta daren da kake azumi ba? Dalilin da yasa malaman suka zo suka ce to tun da haka ne, to ya nuna maka cewa ayar da za a aiki da ita, ita ce ayar da ta nuna halaccin mata in sun gama haila, amma banda wannan aya da ke cewa an halatta maka mata daren azumi. Wannan wato fiska ta farko. Fiska ta biyu, ya kasance haramcin kusantar mata mai haila shi ya fara sauka, haramcin kenan, wato fa'tazilun nisa shi ya fara sauka, fatakuna mubayyinatan laha wa mukhassisatan. Sai ya zama wannan aya da ta zo daga baya tana ƙara bayani ne akan waccan, matan ku sun halatta gare ku ko da wani lokaci. To sai ya zama na cewa lokacin da ake azumi, tun da haramun ne a kusanci iyali, sai suka ɗauka dare da rana ba a iya kusanta iyali. To idan aka shiga azumi gaba ɗaya ba sa kusanta iyali. Sai Allah ya sake saukar da wannan aya, sai ta ƙara bayanin halaccin kusantan iyali akan wancan halaccin na baya. Sai ya zama ƙarin bayani ne aka yi, mubayyinatan laha. Ana ganewa? Sai zama wannan bayan an yi umum. Ita waccan aya fa atazilun nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna, aya ce am gaba ɗaya, an halatta muku mata matuƙar ba sa haila. Kaga halacci ne am, shi kuma wannan halacci ne khas. Ana gane wannan ko? So shine yake cewa fala yajibu an yadkhula hadha fi nasikh wal mansukh. A cikin ayoyin guda biyu ba wadda ta share wata, kowace aya tana nan tana aiki. Domin inda an riga an share ayar, to abin zai zama bai ba da ma'anar da ake nema ba. Ina fata an gane wannan. Don haka a nan malam ya tura magana masu cewa wata aya ta share wata, yana so ya ce maka ma ba wannan gaba ɗaya. Faɗin Ibnu Kathir a cikin Tafsirul Qur'an Azim yake cewa uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisaikum. Yace hadhihi rukhsatun min Allah ta'ala lil muslimin. Yanzu ne za a fara yi mana fassara aya. Da fassara kalmomi ake mana, domin larabci yana da tasiri wajen fassara Alkur'ani jama'a. Ana ganewa? Yana da matuƙar tasiri, domin larabcin wayancan sai ka samu yana da bambanci da larabcin wayancan. Sannan akwai abin da yattafiqu lafzuhu wa yaktalifu ma'anahu, lafazinsa zai yi daidai amma ma'ana ta saba. Akwai wanda ma'ana za ta yi daidai kuma lafazi ya yi mai ya saba, amma duk abu ɗaya ake nufi. So don haka sanin harshen larabci da bambancinsa yana taka rawa matuƙa wajen sanin mai fassara Alƙur'ani. Don haka waɗannan malamai da suke fassarar wasu kalmomi masu wahala, wani ya yi tafsirin Alƙur'ani amma ba Alƙur'anin ya fassara gaba ɗaya ba, ya ware iya kalmomi masu wahala ne, don shi a wurinsa yana magana ne da malamai da ɗaliban ilimi. Don haka in ya fassara musu kalmomi masu tsauri, shikenan sai ya tsallake. Shi malamin ya san abin da zai faɗa. Jama'a, muna gane wannan? Wasu kuma idan suka zo fassara, to sai su ta gaba ɗaya, da malaman da ɗaliban daga magari wanda ba malamai ba, ba ɗalibai ba, sai a yi fassara wara-wara kowa ya samu. Ana ganewa? Shine Al'imamu Ibnu Kasir a nan yake cewa abin da yake faɗa, yake cewa wannan aya sauƙi ne daga Allah ga musulmi, wa rafa'un lima kana alaihi al'amru fi ibtida'il islam. Allah ya ɗauke abin da ake ciki a farkon musulunci. Ya ake ciki farkon, wato farkon musulunci? Fa innahu kana idza aftara ahaduhum, idan mutum yamma ta yi ya sha ruwa, inna ma yahillu lahu al-aklu wa shurbu wal jima'u ila salatil isha'i. Dan lokacin da ake bashi tsukakke ne, da ci da sha da jima'i, daga iya kiran sallah zuwa sallar isha'i. Ai kaga an takura. Ana ganewa? A takura ake. Eh, da cin zaka ji ko da waccan harka, da wani zaka ji? Eh, a to dan lokacin bai kai awa guda ba, kusan ka ce awa 1 zuwa ƙasa. Kai kana so ka ci abinci, kana so ka sha abin sha, kuma kana so ka ɗan tunkari amarya, ana so a matsa kusa da uwar gida, sai kuma lokaci ya yi ɗan kaɗan. To da haka nan hukuncin yake, lokacin ya matse.
Yanamu qabla zalika, ana ganewa? Ko kuma mutum ya yi bacci kafin nan. Idan mutum ya yi bacci kafin nan, to yanzu ya rasa ma gaba ɗaya. Ana ganewa? Ba ci, ba sha, ba jima'i. Aw sallal isha'a, ana gane wannan? Famata nama, idan mutum ya yi bacci, aw sallal isha'a, ko ya yi sallar isha'i, haruma alaihi da'amu, daga nan ba zai ƙara cin abinci ba. Kai, wannan azumi da wuya yake lokacin. Eh, idan mutum ya yi sallar isha'i ba cin abinci, haruma alaihi da'am wa sharab, abin sha ma ya haramta gare shi, wal jima'u, kusanta iyali ya haramta, ilal lailatil qabila, zuwa daren gobe. Kaman daga daren nan idan baka ci abin da ka ci ba har aka yi sallar isha'i, to sai dai kai haƙuri sai daren gobe. Shi ma in kai sakaci sai daren jibi. Da haka hukuncin yake. Kun gane maganar Imam Ibnu Kasir? Imam Ibnu Kasir, Allah ta'ala ya ji kansa, ya ce wannan sauƙi ne Allah ya yi mana, ba magana ba ce na wata aya ta share wata. A'a, wancan magana daban, wannan kuma sauƙi ne daga Allah akan yanda al'amari yake a farkon musulunci. Ana ganewa? Farkon musulunci ana ƙuntace ne, lokacin yayi kaɗan. Ko ka yi abin da za ka yi ko kuma a rufe ƙofa. Ko ka yi abin da za ka yi ko a rufe ƙofa, a ce ba daman ci yanzu. Kana ganin abinci dai ka haƙura. Da yawan mutane, wani ma baya cin abincin buɗe baki sai bayan isha'i. Yakan ɗan ci dabino ne, ya ɗan sha ruwa, sai an gama salloli gaba ɗaya, saboda in ya ƙoshi bai iya sallah. To wani yakan bari sai bayan isha'i. In da ne kafin sauke wannan aya, to sai dai ka yi buɗe bakin gobe, amma yau ta wuce. An fahimta? Eh, kaga ko ai akwai duka mai yawa. Eh, da haka nan ake yi, da haka abin yake, kamar yadda Imam Ibnu Kasir yake faɗi. Ya ce fa wajadu min zalika mashaqqatan kabira. Wannan yasa sahabbai suka sha wuya da yawa, suka ji jiki. Daga baya sai Allah ya kawo sauƙi. Ana ganewa? Ya ce a'a, ai ta cin abinci har sai alfijiri na gaskiya ya bayyana. Ai ta cin abinci. Idan mutum a kulun ne, irin mai yawan cin nan ne, kai ta ci, kai ta ci har sai alfijiri ya bayyana, to nan sai ka haƙura, duk cinka sai ka haƙura. Ka san akwai mutum mai cin abinci, ya yi ta ci, ya yi ta ci. Eh, haka yake. Wasu rashin lafiya ne, wasu kuma halitta ce. Eh, shi ci zai ta yi, wani kuma ya zauna zama ɗaya ci da yawa. An fahimta ai? Sun kume man biredi, kuna fira da mutum, kafin ka ankara ya cinye shi. Halitta ce, wani baya iyawa, amma wani idan ya damƙi biredi, dan kada a ce yana ci da yawa, sai ya matse shi. Eh, yawa, sai ya matsa bisa. Kafin ka ankara kuna fira yana korawa, eh, sai dai ka ga leda. Halitta ce ta Ubangiji. Ana ganewa? Wani za ga ya cinye katuwar malmala, wani kuma kaɗan zai ci ya ƙoshi. Kowa da yadda Allah ya halicce shi. Shi yasa aka ce ka ci daidai cikinka. Daidai cikinka ba shine daidai cikin wani ba. Kowa da cikinsa. Allah ya ɗora ma akan daidai. Ya ce hunna libasun lakum, mata sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne gare su. Babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas, yake cewa hunna sakanun lakum, matan ku natsuwa ne gare ku, wa antum sakanun lahunna, kuma natsuwa ne ga matan. Inda aka ce wa batagu ma kataballahu lakum, Abu Huraira sahabin manzon Allah da Ibnu Abbas da Anas dan Malik da Shuraihun Alqadi, wato tabi'i kenan, suka ce ya'ani alwaladu. Sahabban annabi suka ce abin da annabi ya fassara mana ayan nan, wa batagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku. Kaga nan ma sai aka yi mai, sai aka ɓoye. Bi ma'ana mutum ya kai kiwo wajen iyali ko Allah zai sa ya samu ɗa. An fahimta? Yawwa, kaga nan magana shan ƙwaya bai taso ba. A sha ƙwaya kada a haihu. Eh, kamar dai fatawar Yahudawa. Ku matsa kusa da iyali ta yadda za a samu haihuwa. Shi ko Abdurrahman ibnu Aslam yake cewa ma kataballahu lakum shine jima'i din. Ku matsa kusa da matanku har ku samu dama ku sadu da su. An samu hadisi daga Sahal ibnu Sa'ad Sa'idi, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, ya ce wa kulu washrabu hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi. Asalin ayar iya nan Allah ya saukar.
Da farkon al'amari Allah ta'ala yake cewa ku ci abin da kuke so ku ci, ku sha abin da kuke so ku sha, hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu, har sai wannan silili na alfijiri ya bayyana gare ku, sai alfijiri na gaskiya ya fito. An gane ko? Sannan kuma an tantance shi daga me? Ainihin duhun dare. Idan kuna cikin duhun dare, duhun dare duhun dare ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Bilalan ko yu'adhdhinu, inna Bilalan yu'adhdhinu bilayl. Bilal yana kiran sallah ne cikin dare, da sauran dare yake kiran sallah. Duk wanda ya ji muryar Bilal wajen kiran sallah, fakulu wa sharabu, ku ta ci kuna sha, kar ku daina cin abincin ku, ku ci gaba da ci, hatta yu'adhdhina Ibna Ummu Maktum, har sai Ibnu Ummu Maktum ya kira. Idan kun ji kira, fa innahu rajulun a'ama, shi mutum ne makaho da bai gani. Sai alfijiri ya fito, a ce mishi alfijiri fa ya fito, sai ya tashi ya kira sallah. To shi da ka ji kiran sallah sa, to magana tsayawa cin abinci ya zo. Ana ganewa? Yankewar cin abinci ya zo, lokacin sallah ya me? Ya shiga. Ai an gane magana. To Allah ta'ala sai ya saukar da aya iya rabi, ya ce ku ci ku sha har sai me? Wannan sililin fari ya bayyana gare ku. Da haka aya take, walam yanzil min alfajiri, wato daga alfijiri bai sauka ba. Fakana rijalun idza aradu sauma, sai aka samu wasu daga cikin sahabbai idan suna so su yi azumi, rabata ahaduhum fi rijlaihi ko fi rijlihi alkhayt al-abyada wal khayt al-aswada. Idan mutum zai yi bacci, wato abin da yake shine in zai yi azumi zai kwanta, to sai ya ɗaura farin zare da baƙin zare, ya ci gaba da cin abincinsa. Sai gari ya waye tar, yana ganin fari daban baki daban, yana cin abinci cikin yini bai sani ba. Sai gari ya waye tar, sai aka ce a'a, min alfajari alkhayt al-abyad, sililin da aka faɗa sililin fari na alfijiri ba na rana ba. Ana ganewa? Sai Allah ya saukar da min alfajiri. To wannan min alfajiri shi ya tantance magana, aka gane to ashe abin daga alfijiri yake. Shi yasa za ka gane gaskiyar addininmu, za ka gane gaskiyan kwanan watanmu, domin in wata ya tsaya mu muna ganin wata, amma idan watan Bature ya tsaya ana ganin wata? Eh, kawai watan Bature idan ya tsaya ana ganin kuɗi, eh, ko ba haka ba? Ana ganin kuɗi, amma in ba haka ba watan mu shine daidai. Kuna ganewa jama'a? Idan ya tsaya, sannan idan ya ƙare, to za a gane cewa ya ƙare, wanda ke nuna daidai muke yi. Mu a wajenmu duk yaron da aka haifa magariba ta yi, ya riga ya shiga ranar gobe. Kamar yau Juma'a, duk yaron da aka haifa da magariba, to an haife shi ne daren Asabar. Ana ganewa? Yanzu za a yi mai suna, a mai yanka ranar Asabar, banda ta gobe, waccan Asabar ta gaba. Jama'a muna gane wannan? Yaron da aka haifa yanzu Juma'a aka haife shi, an jima yana cikin Juma'a, amma ana yin magariba, da zaran magariba ta shiga to ya shiga waccan rana. Amma har yanzu ana samun musulmi da suke yin amfani da 12n dare. Idan an haifi yaro 12 da minti 1 na dare, sai a tura shi ranar gaba. Idan kuma bai shiga 12n dare ba, 11:30 ne, sai a turo shi nan baya, saboda imani da Yahudanci. Sai ƙwarai kuwa, alhali ba haka ba ne, kuma ba haka ba ne daidai. Dare yake fara zuwa kafin yini. Yanzu Juma'a kaga daren ta ya me? Ya wuce. Yanzu muna cikin me? Yinin Juma'a. Za a ce mutum ya rasu a yinin Juma'a, wato yau kenan. Daren Juma'a kuma jiya kenan. Wannan dare da za mu shiga daren menene? Daren Asabar ne. Shi yasa mu ba za mu iya tafiya da tsarin Yahudu ba 100%. Ana ganewa? Dole ne mu saba musu abin da ya saba wa addinin mu kai tsaye. Wannan shine zaman lafiyar mu. Idan muka ce za mu bi su kai tsaye, za mu ɓaci, kamar yadda sun ɓatar da mu abubuwa da dama wai da sunan ilimi. Kuma muna iya tantance ilimin daban, sharrin su daban, amma da yake mu ma ba mu da zuciyar mu ya haka. Allah ya sa mu gyara. Yake cewa da haka ake yi. Daga nan walam yazal ya akulu hatta ya tabayyana lahu ru'yatuhuma, mutum ba zai gushe ba yana cin abinci sai ya ga farin zare da bakin zare karara. Fa anzalallahu ba'du, sai Allah ya saukar da min alfajiri. Fa alimu, daga nan mutane suka gano innama ya'ani al-laila wan nahar, ana nufin tantancewan dare da yini. Idan aka ce maka dare, menene farkon dare? Daga shigan magariba zuwa shigan alfijir.
Shine mai dare kenan. Daga shigan alfijir zuwa shigan magariba shine yini kenan. Ana ganewa? Shine a ka'ida. Babban malamin musulunci Safiyur Rahman al-Mubarakfuri a cikin tafsirinsa Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsiri Ibnu Kasir, i'dadu jama'atin min al-ulama, abinda yake cewa wa kulu wa shrabu, yace abaha Allahu ta'ala al-akala wa shurba ma'a ma taqaddama min ibahatil jima'i. Allah ta'ala cikin wannan aya ya halatta mana ci da sha tare da abin da halaccin shi ya riga ya gabata, shine jima'i. Fi ayyin laili sha'a sa'imu, a cikin kowane dare mai azumi ya ga dama zai kusanci iyali, ila an ya tabayyana diya as-sabahi min sawadin laili, har a wayi gari farin yini ya bayyana, alfijiri ya fito. To daga nan jima'i ya tsaya, daga nan cin abinci ya tsaya, daga nan shan ruwa ya tsaya, duk wani abin da yake na mai azumi an hana shi ya tsaya. Yanzu an shiga cikin ibada. To ana nan cikin ibada kuma har zuwa magariba. To daga nan abubuwa kuma sun warware, za a iya yin komi. To haka dai za a ci gaba da tafiya har a fita daga Ramadana, a ci gaba da yin harkoki kamar yadda aka saba. Wa fi ibahatihi ta'ala jawazil akali ila tulu'il fajri, halatta mana da Allah ya yi mu ci abinci har alfijiri ya fito. Malam ya ce ga wani fikihu, dalilun alastihbabi sahuri. Ana ganewa? Tunda Allah ya yarda ai ta ci, ai ta ci duk abin da aka ga dama, wanda yake so ya ci ƙarfe 10 ya ci, wanda yake so ya ci 11 ya ci, mai so ya ci ƙarfe 1 ya ci, har lokacin sahur. Ya nuna maka cewa ana son a yi sahur. Yin sahur ɗin ma sunnar Manzon Allah ce, kamar yadda za mu ji nan gaba. Li'annahu min babin rukhsati wal akhdh biha mahbubun, domin sauƙi ne Allah ya mana. Inda za a ce kowa ya ci abincinsa kafin 10, ai kaga an matse mu da yawa. Amma sai aka ce kowa ya ci abin da ya ga dama har zuwa alfijir. Ana ganewa? Kowa ya harkar da ya ga dama ta halacci da matarsa har zuwa alfijiri. Ashe kaga sauƙi ne. To ɗaukan sauƙin da Allah ya maka abu ne da ake so. Walihaza, dan haka ne ma waradati sunnatu thabitatu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil hathi ala sahuri. Sunna ta zo daga Annabi Muhammad tabbatatta ingantatta, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, wanda yake mana kwadaitar da mu akan sahur. Manzo sallallahu alaihi wasallam wato yake cewa tasaharu, ku yi sahur, fa inna fi sahuri baraka, a cikin sahur akwai albarka. Ana ganewa? Ku yi sahur. Mun fi mai da hankali akan buɗe baki. Eh, mun fi mai da hankali akan me? Buɗe baki. To sahur akwai albarka. Idan baka so ka ci abincin sahur, sai ka ɗan aje dabino da ruwa ko ɗan kunu kaɗan, ka dai ci wani abu ko kaɗan ne, sai ka ɗan ci gaba da baccinka. Ana ganewa? Duk da lokacin ba na bacci ba ne. Wal mustaghfirina bil ashari, lokaci ne na istighfari. Amma idan mutum dole gajiya ta kama shi, ya wuna ayyuka daban-daban, kowa da irin aikinsa, yana so ya kwanta ya huta, da safe ya samu ƙarfi da nishaɗin tafiya aiki, ko ya iya yin baccinsa. Ana ganewa? So don haka wannan yana gwada maka cewa sahur cikinsa akwai albarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 1923, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 1095, yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 3466. An samu hadisi daga Amru dan As, sahabin manzon Allah, wanda shi ne ya kawo musulunci ƙasar Misra. Shi ya ci Misra da yaƙi, ya zo ya yaɗa musulunci. Allah ya ƙara masa yadda. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitab, bambancin azuminmu na musulmi da azumin Kirista ko azumin Yahudu, akalatu sahur, mu muna cin sahur, su ba sa ci. Ana ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya bambanta azuminmu da azumin ahlul kitabi, ma'abota littafi ko Yahudu da Nasara, akalatu sahur, mu muna cin sahur, sufa ba sa ci. Shi kuma wannan hadisi ka je ka duba shi cikin Sahihu Muslim hadisi na 1096, hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 3475, hadisin yana cikin Sahihul Jami'u Sagir hadisi na 4207. Wa yustahabbu ta'khiruhu ila waqtin Fijaril fajiri kama fil hadisi. Shi wannan sahur da ake magana da muke fahimta cikin wannan aya, ana so a jinkirta sahur har lokacin da mai alfijir zai faso. Ana ganewa? Lokacin da alfijir zai fito gab sai kai sahur. Saura minti 5 ko 10 ake so ka yi sahur, ko saura minti 20 sai ka yi sahur. Dama sahur ba wani abinci za ka ɗirka da yawa ba, sai kai ta jin yunwa kana shan wahala. Duk wanda ya ɗirki abinci wahala yake sha. Ana ganewa? Duk wanda ya ɗirki abinci, ana so kaɗan ci kaɗan ne, saboda sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi azumi ba wani abu ba ne face haƙuri kawai. Akwai wahala a jikin shi, amma haƙuri ake yi. An samu hadisi daga Abi Dharr Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul iftara. Al'ummata ba za ta gushe ba tana cikin alheri matuƙar suna me? Matuƙar suna gaggawan buɗe baki. To ya kai gwani, ya kai gwarzo wanda baya cin abinci da wuri, wasu ya ga duhu, kaga ka saba wa Annabi. Al'ummata ba za ta gushe ba tana cikin alkhairi matuƙar tana gaggauta sahur. Ana ganewa? Ba lalle ba ne ka jira ladan, in bai kira sallah ba lokaci yayi ka sha ruwanka. Ladan shi kuma ya ji tsoron Allah ya kira sallah kan lokaci. An fahimta? Wasu ladanan sai sun ƙoshi su ma suke kira, suna da gaskiya, an riga an wahala. Idan ya fara bai ci ba sai murya ta toshe, amma in ya dan watsa wani abu, wala Allah murya ta dan saki. Akwai wahala. Ana ganewa? Akwai wahala. Magana da kake ganinta akwai wahala cikinta. So don haka nan ya ga dama ya ci abincin ladan yana ci kana ci, in ya kira sallah wanda ke cikin wani wurin da bai ji shi ya ci daga nan, amma kai kai gaggawa ka yi buɗe bakinka don ka dace da sunna. Ana ganewa? Al'umma ta ba za ta gushe ba tana cikin alkhairi, yake cewa ma ajjal iftara wa akharu sahur, matuƙar suna jinkirta sahur. Ga abincinka sai ka aje kana ta istighfari, da ya rage minti 10 zuwa 15 sai ka ci abincinka ka sha ruwanka, kafin nan sai ka shiri ka tafi sallah. Ana ganewa? Wannan shine sunnar Annabi jama'a sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7284. Faɗin Allah ta'ala: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada mutum ya rungumi matarsa, kada mutum ya kwanta da matarsa a lokacin da yake itikafi a masallaci. Ana ganewa? Matarka za ta iya kawo maka ziyara kana itikafi masallaci, ta kawo ma abinci, ta kawo ma ruwa, ko ta kawo ma ziyara ku dan tattauna, ko akwai wani shawara ta zo ku yi magana. Duk wannan za a iya yi domin Annabi matansa na zuwa wurin shi yana itikafi. Yau sai dai idan kai ka san baka da haƙuri kar ta zo nan, kar a samu matsala a zo a keɓe. Ana ganewa? Idan baka da haƙuri kar ta zo. Eh, bare kuwa, kar a ce maka Annabi salama ya yi alwala yana runguman matarsa ko yana azumi ya rungumi mace. Sai aka ce walakinnahu amlakukum li irbihi, ya fi ku mallaka sha'awarsa. Kar ka je garin taɓe-taɓe ka wuce inda ba a aike ka ba. Eh, su koma gida. Ibada ai ibada in an fara wa Allah ana so a gama. Eh, idan aka ce matan mutum za ta hana ibada Allah, ya samu matsala ga bata malam. In dai mace za ta hana ibada, eh, in baka yi niyyar yi ba, baka da haƙuri da za ka yi kwana 10 ko 5 a masallaci ba tare da ka je wajen mace ba, sai ka bari tun da ba dole. Ibada ga ta nan kala kala. Wa min rahmatillahi ta'ala an nawwa alana ibadat. Ko yana daga cikin rahamar Allah ya nau'anta mana ibada. Wani akwai ƙoƙarin azumi, wani baya da ƙoƙarin azumi amma akwai ƙoƙarin sallah, wani akwai ƙoƙarin zikiri, wani akwai ƙoƙarin karatun Alƙur'ani. Ana ganewa? Yawwa, wani kuma ba ko ɗaya sai cin abinci. Eh, shi ma taimakawa kansa yake yi. Wannan aka ce Abdullahi dan Abbas yake cewa hadha fi rajuli ya atakifu fil masjidi, ta zo ne akan mutumin da zai zauna a masallaci fi Ramadana, a lokacin Ramadana, au fi gairiha, ko wajen Ramadan. Domin itikafi ba a Ramadana kaɗai ake yi ba, an fi yi a Ramadana don lokacin ibada ne, amma ana itikafi a Ramadana da wajen Ramadana. Kawai ka keɓance kanka a masallaci kana so kai wata ɗaya, wala Allah ka yi wata katobara kana so ka tuba, wala Allah akwai buƙata da kake da shi wurin Allah kana so kai ta karatun Qur'ani kana istighfari. Ana ganewa?
Sai ka ware kanka a masallaci kamar na wata guda ko sati ɗaya ko sati 2, gwargwadon abin da za ka iya. Itikafi ba dole sai lokacin azumi ba. Yawwa, kada mutum ya ce a'a, itikafi sai da Ramadana, ai Ramadana in ya zo zan yi itikafi. Yanzu ba, yanzu ma kana iya yi. Allah ya ba mu iko. Wa qala Dhahak, yake cewa kana rajulu idza atakafa, mutum ya kasance idan ya yi itikafi, fakaraja min masjidi, sai ya fito daga masallaci, yana itikafi fa sai ya fito daga masallaci, fa jama'a in sha'a, idan ya so sai ya zaga wajen iyali, sai ya yi taɓi, sai ya dawo. Ana ganewa? Da haka suke yi. Mutum yana itikafi a masallaci sai ya dan fita fi haka kamar zai je ya siyo wani abu, sai ya zaga yau jima'i, sai ya dawo cikin masallaci. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, ban yadda ba. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kar ku kusanci mata a lokacin da kuke itikafi a masallaci. Kaga shikenan an hana, idan ka shiga itikafi ba kusantan mace. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, ay la taqrabuhunna ma dumtum akifina fil masjidi, kar ku kusanci mata matuƙar kuna itikafi a masallaci. Wala fi kanka kace ibada zaka yi, to ka tsaya kai ibadar, idan ka gama ka koma waccan ɗaya ibadar. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya atakifu al-ashar al-awakhir min Ramadan. Amma shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana itikafin kwana 10n ƙarshe na Ramadana. Shi yasa kaga masu kuɗi suna tafiya umara. Malam, masu kuɗi, ai masu kuɗi suna sha da mu. An fahimta ai. Malam, kana da hali sai ka zauna ka tafi kai ma ka shiga itikafi inda za ka yi sallah ɗaya a matsayin sallah 1000. Ana ga sallah 1000, ko ba haka ba? Ai malam, idan mutum yana dan abun hannunsa, ibadan ma ta fi kyau. Shi yasa tuni zai shige aljanna ya bakka idan aljanna ce gaban shi. Idan ko ba aljanna ba ce gaban shi, sai ya je wuta ma. Idan yana zuwa umara irin ta luxury kuke cewa ko nuna wa na je umara so kaza, wannan kaga bai da komai a wurin Allah, ya yi asara. Amma idan umarar da yake zuwa hidima ce saboda Allah, to ka gani 10n ƙarshe na Ramadan annabi yana itikafi. Ko ka je masallacin Annabi a Madina ko ka je masallacin Makka, kowane yana da matsayi babba. Sai mutum ya itikafin sa'ana idan da hali, in babu sai ka je wani masallaci. Amma masu hali su je inda ya kamata. To kaji don wannan dalilin a tara lada, domin akwai lada wurin, wuri ne babba kuma akwai alkhairi gare shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon zuwa, ya ba mu ikon yi. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2025, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1172, hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1448. An samu hadisin Safiya Ummul Muminin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama tazuruhu wa huwa mutakifun. Safiya ta zo wajen Annabi, ta kawo wa Annabi ziyara masallaci, Annabi yana itikafi fil masjid, a masallaci, fil ashril awakhir min shahri Ramadan, 10n ƙarshe na Ramadan Annabi ya shiga itikafi. Matarsa Safiya, uwar muminai ko, sai ta kawo masa ziyara har masallaci. Fatahaddasat inda sa'atan min al-isha'i, lokacin sallar isha'i ta zauna tare da Annabi, suka dan tattauna, suka yi fira na wani lokaci. Sun maqamat tanqalibu, ta tashi za ta koma gida. Faqama ma'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tashi tare da ita ya mata rakiya. Ana ganewa me wannan hadisi yake koya mana? Idan kana cikin masallaci kana itikafi, mata kana iya zuwa ta kawo maka abinci. An gane ai? Tana iya zuwa ku yi fira idan fa kana iya mallaka kanka. Ana ganewa? Za ta iya kawo ma ziyara, tunda matar Annabi ta kawo wa Annabi ziyara, kuma babu wanda muke koyi da shi face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi na 6219. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1452. Babban malamin tafsirin Alqur'ani Imamul Qasimi a cikin Mahasinu Ta'wil, ana ganewa, sunan tafsirin sa Mahasinu Ta'wil, da ya zo fassara mana wannan aya cewa uhilla lokacin da kake mazauni ko lokacin da kake matafiyi. Idan daga nan za ka Legas, awa 1, awa 2 ka kai. Ana ganewa? In kana so ka aje azumi ko da a jirgin sama ne, Allah ya halatta maka, amma idan kai azumin ya fi. Kar ka ga mutum a jirgi ka ce yanzu wane ƙato da kai baka azumi. A'a, Allah ya halatta mishi ya aje azumi domin matafiyi ne shi. In ka ce ai jirgi ne yanzu ba wani wahala, akwai AC, ya ce a'a, to ai Allah ya san AC zai zo kuma ya faɗi hukuncin. Ko kuwa duk abin da zai faru nan gaba ba mu san abin.